الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وضلالة مرجعها النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إن شاء الله ‘yan uwa, kamar yadda muka saba gudanar da karatu, jiya an sami akasi da yake wuri wanda yake yana da abin nan, an sami matsala ta wuta, shi yasa jiya ba a sami karatu ba. Insha Allah sai mun ga yau Allah sa za mu dora inda muka kwana, aya ta 70, aya ta 74 ne ko? Na aya ta 70 mun kwana, summa qasat qulubukum, summa qasat qulubukum min ba'di zalika fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. Wa inna min al hijarati lamma yatafajjaru minhu al anhar, wa inna minha lamma yashaqqaqu fa yakhruju minhu al ma', wa inna minha lamma yahbitu min khashyati Allah, wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Ana magana akan abin da shahi bani Isra'il bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihi musu wata ni'ima wadda ya bayyana matacce, ya tashi ya yi magana ya ce ga wanda ya kashe shi, sannan kuma Allah ce bayan haka zukatan suka bushe kamar dutse, ko kuma sai fi dutse bushewa. Don saboda Allah ya ce daga cikin duwar wasu akwai waɗanda ainihin suke guda ƙorama ta ke gudana tsakaninsu. Sannan daga cikinsu akwai waɗanda suke tsagewa ruwa suna fita ta cikinsu. Sannan daga cikinsu akwai wanda suke farfashewa don jin tsoron Allah. Allah ba mai rauƙon ba ne akan abin da suka kasance suna aikatawa. Don haka a cikin Sahih Bukhari akwai wani dutse, hazal jabalu yuhibbuna wa nuhibbuhu, ya ce akwai dutse da ce wannan dutse yana son mu, muna son shi. Jiwa kenan cikin Sahih Bukhari wannan hadisi ya fita. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa, inni a'rifu hajaran bi Makkati, domin ni na san wani dutse wanda ke cikin garin Makka, kana yusallimu alayya, wannan dutse ya kasance yana sallama gare ni, qabla an ub'atha inni la a'rifu al'an, ko kafin an aiko ni akan ni manzo ne, idan ko kafin ya cika shekarun shi 40, wannan dutse yana sallama ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma manzo Allah sallallahu alaihi amma mai zo ni ba san dutse yadda yake. Amma abin da yasa malamai suke cewa daga ainihin abin da yake manzo Allah sallama baya nuna musu irin wannan, mutane sai ya ɗauka wannan dutsen wani abu na daban, amma ya ce yanzu ba sai dutse yake ba. Wannan hikima ce ta manzo Allah sallama. Wa fi sifatil hajar, daga cikin sifofi na duwar wasu, al-aswad annahu yashhadu liman taslima bi haqqi yawm al-qiyamah. Kenan kaga akan cewa duwar wasu, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ke tasabbihu lahu samawati sab'a, duwar sammai guda bakwai suna tasbihi ga Allah madaukakin sarki, haka ma ƙasai, ba wani abun da bai tasbihi ga Allah madaukakin sarki, sai dai ku ne ba ku jin tasbihinsa. To kaga wannan ga dutse yana maza suna sallama, kenan yana magana ko? Sannan ga Hajar Aswad, duk wanda ya yi sallama ga Hajar Aswad ya aza hannun shi ko ya sumbaci shi da bakinsa, to zai shaide shi ranar gobe kiyama. Kaga kenan menene? Dole wasu su ma bayan Allah ne. Wa gairi zalika, da wannan mimma fi ma'anahu, da ke jama'a wana wa haka Qurtubi shi ma ya baya ya yi hikaya qaulan innaha li takhayyira, ay mathalan li haza wa haza, ay misalan wannan da wannan, wa haza misl jalisil Hasan aw Ibn Sirina, wa kaza hakahu Razi fi tafsirihi.
Wa zada qawl al-akhar annaha li ibhami bin nasbati ila mukhatabi qawli qa'ili akaltu khubzan aw tamran wa huwa ya'lamu ayyuhuma akala. Kenan kaga shi ne da abin san dai duwar wasu suna tasbihi ga Allah madaukakin sarki, duk ba wani abin da bai tasbihi ga Allah, sai dai kawai ku ne ba ku yin tasbihin nasa. Don haka za mu tashi aya ta ainihin 70 kenan da bakwai insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون. أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce afatatma'una an yu'minu lakum, shin kuna tsammanin za su yi imani da ku? Wa qad kana fariqa, akwai wani ɓangare minhum daga cikin su, yasma'una kalam Allah, suna jin ainihin alqur'ani kenan, ana karanta musu alqur'ani su ji, summa yuharrifunahu, sannan sai su canza shi, min ba'da ma aqaluhu, bayan sun ji wannan alqur'anin da wa hum ya'lamun, alhalin suna sani. Wa idza laqul ladina amanu, idan aka ce musu ku yi imani, qalu, sai su ce amanna, shin za mu yi imani? Wa idza khala ba'duhum, idan qalu amanna, ce mun imani. Wa idza khala ba'duhum, kenan duk lokacin da aka ce su yi imani da sahabban da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su yi imani da Allah da manzon Allah da sahabbansa, sai su ce sun yi imani. Wa idza khala ba'duhum ila ba'd, lokacin da suka koma zuwa ga sashi zuwa sashi da su na kafirci, qalu, sai su ce atuhaddithunahum, shin kuna ba su labari ma fataha Allahu alaikum, ga akan abin da aka muku buɗe da shi, li yuhajjukum, domin su kawo hujja da ku, bihi inda rabbikum, wa ubangijin ko Ubangiji Allah. Ke duk lokacin da kai zo ka ce ka yi imani, ko ka ba misali suka ba labarin abin da ke cikin Attaura, kenan kaga musulmi za su kaso guda kan hujja gaban Allah madaukakin sarki da cewa sun so na nan musu yake da shi ba. Li yuhajjukum, don su kawo hujja bihi da kuma ubangijin ku, afala ya qilun, shin ba za ku hankalta ba? Awala ya alamuna, shin ba su sani ba, anna Allah, lalle Allah, ya alamu, ya san, ma yusirruna, abun da suka ainihin koye, wa ma yu'linun, da abin da suka bayyana, ba sani ba? Kenan ma in ma sun yi wannan, sun ɓoɓɓoye abubuwa, kenan su sani cewa Allah maɗaukaki sarki ya san abin da yake koye da abin da yake bayyana. Kenan kaga ba su da ainihin wata hujja ga Allah maɗaukakin sarki. Allah ya san cewa sun sani, iyakar ta kawai sun ki aiki da sanin ne. Dan haka ya ƙulu ta'ala afatatma'una ayyuhal mu'minun, ya ku mu shin kuna sa ran suwa ba sa ran ko tsammani an yu'minu lakum, su yi imani da ku, ai yanqadu lakum bi da'atin, su yi muku biyayya da'a, su jaye gare ku, su yi muku da'a. A haula'il firqati, waɗannan firqa dalatin batattu, min al-yahudi, Yahudawa, allazina shahada aba'ahum wa min al-ayati bayyinatin, waɗanda suka shaidi cewa da akwai ayoyin Allah bayyanannu sun zo musu, ma shahadu, abin suka sani, Summa qasat qulubukum, sai zukatan suka tura su bushe, min ba'di zalika, bayan wannan. Wa qad kana fariqun, alhalin waɗansu daga cikin wani ɓangare daga cikin su, minhum yasma'una kalam Allah, suna jin ainihin ayoyi na Alqur'ani, sun san kenan waɗansu ainihin ɓangare daga cikin Attaura. Summa yuharrifuna, sai suka canza shi, ayyata wallawna, suka juya shi, ala gairi ta'wilin, da wani ta'wili na daban, sai su canza ƙarya su mai da gaskiya, su sa gaskiya ta koma ƙarya, min ba'da ma qalu, bayan sun san wannan. Ai fahimu, sun fahimci wannan, ala jaliyatin. Wa ma'a haza yuhallifunahu, suna canza shi, ala basirata, akan wasu basirarsu, akan basirarsu ke idan suna canza ƙarya ta koma gaskiya, su canza gaskiya ta koma ƙarya. Wa hum ya'lamun, alhali suna sani, annahum mukhti'una, suna ainihin kusakurai, suna zunubi, fi ma zahabu ilayhi, da suka da shi, min tahrifi, wurin canza shi, wa ta'wili, da ta'wili. Wa haza maqamu shabihi, wannan wani matsayi ne wanda aka yi kama bi qaulihi ta'ala, wanda Allah madaukakin sarki, fa ma na qadihim, akan warware bisa kuma alƙawarin su, la'anahum Allah ya da Allah ya tsine musu. Wa ja'alna qulubuhum, Allah sai zukatan su qasiyatu, suka bushe. Yuharrifuna al-kalima, suna canza ainihin kalma, an mawadi'i, daga wurin da take. Wa qad kana fariqun, alhali wadansu ɓangare daga cikin su, minhum yasma'una kalam Allah, sun san wani abu daga cikin Taura kuma Alqur'ani. Summa yuharrifuna, sai suka canza shi. Hiya Taura da malaci shi ne wannan Taura, harrifuha, sun canza ta. Wa qad qala Allah ta'ala: wa inna ahadan min al-mushrikin istajaraka, da dai wani ainihin mushriki ya makwauce ka kenan zuwa tare da kai, fa ajiru, ka kusance shi, hatta ya sama kalam Allah, har sai ya ji ayoyin Allah kenan. Ai mubalaga ilai, sun kai gare shi cewa da Allah ya ce ai kaza, Allah ya ce a bar kaza. Wa qawluhu ta'ala: summa yuharrifuna min ba'di ma qaluhu wa hum ya'lamun. Sun san ainihin wannan ainihin Alqur'ani, ko sun san gaskiya, suka canza ta bayan sun ji ta sun alhalisa sun. Kala Qatada: humul yahud, su ne Yahudawa. Kanu yasma'una kalam Allah, suna jin ainihin kalmomin Allah, suna ayoyin Allah. Sun ma yuharrifu da wasu suka canza sun ba'da ma qaluhu, bayan sun ji su, wa awa, bayan sun kiyaye su. Wa qala Mujahid: allazina yuharrifunahu, su wanda suka canza su, wallazina yaktumunahu, wanda suka ɓoye gaskiya. Wa hum ulama minhum, su ne malamai daga cikin Yahudawa. Wa qala Ibn Zaid: at-Taurat, wasu da ma an ce at-Taura ce suka ainihin sun santa kuma suka aiki da ita, ba su aiki da ita practically. Gaskiyar magana, allati anzalaha Allahu alaihim, wanda Allah ya saukar a gare su, yuharrifunaha, sun ka canza ta, yaj'aluna al-halal, suka sanya halal, fiha haram, ta koma haram, wal haram fiha halal, ya shi kuma wanda yake haram suka mai da shi kuma halal, wal haqqa fiha batil, ita kuma gaskiya suka mai da ta banna, wal batil fiha haqqa, banna ita suka sa ta kuma ƙarya suka sa ta kuma gaskiya. Wa idza ja'ahum al-muhiqu bil rashwa, in wani abu ya zo wanda shike sai su ainihin canza abin da yake na rashawa, akhraju lahu kitab Allah, sai su mai da su yi magana akan littafin Allah akan rashawa, sai su kawo wata aya ta littafin Allah su ce daidai na. Wa idza ja'u muftiru bil rashwa, in wanda ya zo mai banna akan abin rashawa, akhraju lahu zalika kitaba, sai su fitar da cikin littafi, wa huwa fihi muhiqqun. Wa idza ja'ahum ahad yas'aluhum, in wani ya zo yana tambayar su shay'an na wani abu, laysa fihi haqqun, wanda ba gaskiya a cikin sa, wala rashwa, babu rashwa, wala shay'un amaruhu bi haqqi, ba na wanda aka rubuta na gaskiya ba. Fa qala Allahu lahum: ata'muruna an-nasa, sai Allah ya ce kuna umurtan mutane, bil birri wa tansawna anfusakum, kuna umurtan mutane su yi aiki na ƙwarai, wa tansawna anfusakum, kuna manta kawunan ku, wa antum tatluna alkitaba, alhalin kuna karanta littafi, afala taqilu, shin ba za ku hankalta ba? Na qawluhu ta'ala: wa idza laqul ladina amanu, idan aka ce musu su yi imani, wa idza laqul ladina amanu, idan suka haɗu da wanda suka yi imani, afwa, idan suka haɗu da wanda suka yi imani, qalu, sai su ce amanna, mun yi imani. Wa idza khala ba'dhum ila ba'din, lokacin su koma zuwa ga sashi waɗancan mutanen su waɗanda suke kafirai, a ayya ani munafiquna, suke munafiqai da Yahudu da Yahudawa, kanu su ce idza laqu ashab Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muka haɗu da sahabban manzon Allah, qalu amanna, sai ce mun imani da su. Wa kanu yaquluna idza dakhalu madinata, sai su ce in kuka shiga Madina, nahnu muslimuna, mu musulmai ne. Liya'lamu khabar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sun san ainihin labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa amruhu, da al'amarinsa.
Fa iza raja'u raja'u ila al-kuffar, in sun koma inda kafirai. Falamma akhbara Allah, sai lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam labari, nabi ya sallallahu alaihi wasallam, kada azalika anhum, sai Allah ya yanke wanda cikin su, falam yakunu yadkhuluna, ba su shiga su shiga wurin ainihin sahabbai su yi mana su da san su. Wa qawluhu ta'ala atuhaddisunahum, shin kuna ba su labari ma fataha Allahu alaikum, ga kan da ya buɗe gare ku da shi? Qalu Abu Aliya, qala Abu Aliya, Abu Aliya ce ya'ani bima anzalallahu fi kitabikum, ga abin da Allah sauka akan littafin ku, min na'ati Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, akan abin da manzo sama zai shi, akan manzo sama zai zo. Kaga cikin Attaura da Injila duka an faɗi, cikin Injila an faɗi manzo sama zai zo, amma sun san da wannan, amma da manzon Allah sallallahu alaihi bai zo cikin kabilar su ba, shikenan sai suka bijire ma wannan. Kenan kaga wannan shine kenan hali na Yahudawa akan kin gaskiyar su. Na minhum.
ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون. فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا. فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون.
Na'am, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa minhum, daga cikin su, ummiyuna la ya'lamuna alkitaba, daga cikin su akwai waɗanda suke ba su iya rubutu ba kuma ba su san littafi ba, illa amaniya wa inhum illa yazunun, sai dai abin da al'amani shine ainihin gurace gurace ko suna ganin wannan abin ya kasance ya kamata a yi kaza da shi, wa hum illa yazunun, face sai zace zace kawai, wannan abin kaza da wannan abin kaza da alhalin kuma ba hakan ne ba. Wa wailun, bane ya tabbata lil ladzina yaktubuna alkitab, ga waɗanda suka rubuta littafi, bi aidihim, da hannuwansu, summa yaquluna, suka ce haza min indillah, wannan daga wurin Allah yake, liyashtaru bihi thamana qalila, dan su ainihin samu dan abu dan kaɗan na duniya. Wa wailul lahum, bane ya tabbata gare su mimma katabat aidihim, ga abin da suka rubuta da hannuwansu. Wa wailul lahum, bane ya tabbata gare su mimma yaksubun, ga abin da suka kasance suna sana'antawa. Kenan kaga bai da kyau ga mutum ka fito ka ce wannan abun Allah ya ce a halin Allah bai ce ba. Wannan bai da kyau, yana ainihin rufe mutum cikin ainihin wuta jahannama. Dan wailin wa huwa da fi jahannama, wani rami ne wanda yake cikin wuta jahannama. Ya qulu ta'ala wa minhum ummiyuna, su ne waɗanda ba su san rubutu ba, ai min ahli kitab, cikin ma'abuta littafi kenan Yahudawa. Wal ummiyina jam'ul ummi, wanda suke an da cewa ummi jam'ul ummiya, wanda suke ba su iya rubutu ba. Wa huwa rajulu allazi la yuhsinu kitaba, wanda shike bai iya ainihin rubuta wani littafi, ya yi rubutun wani abu san wani littafi. Qawluhu ta'ala la ya'lamu alkitab, ba san ma littafi ba, ai la yadruna ma fi, ba sa abin da ke ciki ba. Wal hadha fi sifatin nabi sallallahu alaihi wasallam, wannan sifa ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Alaman ala shi manzon sallallahu al-ummi al-hashimi ne, manzon Allah sallama ba ummi ne, bai iya rubutu ba, kuma ba Hashimi ne. Kaga annahu ummiyun la annahu lam yakun yuhsin alkitaba, shi bai iya rubuta littafi kuma bai san littafi ba. Kama kala ta'ala wa ma kunta tatlu min qablihi, kai annabi sallallahu alaihi wasallam ba kasance mai karatun wani littafi ba min qabli, tun gaba, min qabli, tun gabanin zuwan wannan alqur'ani. Kenan kuka alqur'ani ya zo, manzo Allah sallallahu bai karatun wani littafi wani koko yana wani rubuce rubuce wanda za a ce na rubuce rubuce. Sa'annan wala tukhutuhu bi yaminika, ba ka rubuta ma littafin da hannunka ba. Manzo Allah bai rubuta littafi da hannu ba. Idzan lartabal mubtilun, inda an yi haka manzo sama ya kasance yana rubuta littafi ko yana karanta littafi tun can baya, to da masu barna za su ƙara shakka akan alƙur'ani. Da dai masu sama kan ce yana rubutu, yana rubuce rubuce, to da masu ɓanna sun sami shakka akan alƙur'ani, sai su ce a dama ai ba ka sa rubuce rubuce ba, dama abin da ka sa rubuce shi ne aka rubuta ka ce wa Allah yake. Kaga wannan hujja ce, manzo Allah bai rubutu. Manzo Allah sallama kwata a rayuwa ta yi abu guda ɗaya ne wanda ya rubuta, Shine wasiƙa ce aka rubuta min Muhammadu Rasulullah, da ya rubuta takarda zuwa ga ta ainihin alƙawari da ainihin menene kafirai suka ce ba su yarda ba sai an shahe. Aka zo aka ce Aliyu shahe ya sa shahe Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya rubuta amin, ya ki rubuta manzo sama sai ya amsa ya goge sunan manzo Allah ya rubuta sunan shi. Illa bayan shi manzo sama bai taɓa rubutu ba, bai ma iya rubutu ba, shi ba mai rubutu ba ne. Amma kaga inda shi mai rubuce rubuce ne, da shi kenan kawai sai ainihin kafirai sai su ce a dama ka saba rubutu, kai ka rubuta Alƙur'ani kaza ka ce mun Allah yake. Maza suna bai rubutu, bai rubutu, shi ba kai shekara ta. Kuma manzo Allah sallama duk lokacin da ainihin mala'ika Jibril yake zo masa da wahayi, daman kusancin cikin suratul qiyama Allah subhanahu wa ta'ala ya ce la tuharrik lisanaka lita'jala bi inna alaina jam'ahu qur'ana fa idza qara'na fattabi qur'ana. Lokacin da mala'ika Jibril ya fara masa sama sako na alqur'ani, sai manzo sama yana gaugawa sai ce aka kai gaugawa, mu za mu haɗa alqur'ani da bayani da kuma duka mun baka. Kaga manzo sallama kai tsaye aka zo masa alqur'ani, kai tsaye kuma ke tsaya cikin kansa kuma ya faɗa masa akwai su masa haddace. Manzo sallama bai rubutu, shi na ga shi yasa ya kira shi al'ummi. Amma kai zai zama hujja gare ka, kai ba ka ci gaba ummi da a'a, shi na wanda yake batu gare shi. To su kuma daga Yahudawa wanda a cewa ummi wa minhum ummi la ya'lamu kitab, su wanda suke ba su iya rubutu ba daga cikin su, ba su san littafi ba, su Yahudawa ne wanda su kuma su ne aka ce ai wannan siffa ce ta yi su wata siffa daga cikin siffa maza sallallahu su bayan ba su san littafin ba kuma ba su iya karatu ba, san kuma ce sai su ce kuma za su yi hukunci. To shi ne an mummunar ɗabi'a gare su, shi ne abin da ba zai masu kyau ba. Na'am, wa qala sallallahu alaihi wasallam inna ummiyatun la naktubu wa la nahsibu shahru hakaza wa hakaza. Al hadith ay la naktakiru fi ibadatina. Maza sun kai cewa mu ummiye ne, ba mu iya rubutu ba, sannan kuma har yau ba mu rubuta wani abu da ta ce musu akwai wani ɓangaren wata mu ce kaza da kaza zuwa kaza, a'a, ba mu ainihin kwaruwar wani abu a cikin addini sai abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya zo min da shi. Wa ma wa muwaqituha illa kitabun wala hisab. Mu ba mu rubuta a cikin littafin za a ce wani an ko a ce mu muna kai hisabi, a'a, ba hakan na ba. Wa qala tabaraka wa ta'ala huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim. Ai Allah madaukakin sarki ce huwa allazi shine na ba'asa wanda Allah ya tara fil ummiyina wanda ya kasance shi bai iya rasulan manzo ne minhum daga cikin su. Kenan kaga manzo sama an tashe shi, shi bai iya rubutu kuma bai ma rubutu, kuma manzo ne, sannan yana karanta littafi. Sannan wa qala Ibn Jarir nasbatul arabu man la yaktubu wa la yakhutu min ar-rijal. Nasaba da cikin wasu Laraba wanda ba su rubutu, balantana ba su san ainihin menene ba su rubutu, wala ta khutu min ar-rijal, akwai su wanda ba da mazaje da cikin ba su rubutu illa ummihi fi jahalihi, a cikin waɗanda suke ummiyai da kuma har wanda suke ko wanda sun daga cikin jahilansu bil kitab a cikin littafi duna abihi banda baban shi, illa amani ba sai kawai so da kamar ta sai su a tatsuniya hakan ga su ce abu kaza abu kaza na illa ahadisi wa qila illa qawlun yaquluna bi afwahihim kadhiba, suna ainihin faɗa su ce abu kaza kaza ne, abin su kirkira da bakon su na ƙarya, sai kawai a ta ƙarshe ƙarya ba san shi ba san wani abu. Wa minhum ummiyuna la ya'lamuna kitaba illa amani, daga cikin su akwai wanda ba san littafi ba sai dai kawai wani ainihin tatsuniyoyi suna sai a tawili abubuwa. Wa nasu min al-yahud, waɗannan wasu daga cikin yahudu lam yakunu ya'lamuna min al-kitab, ba san littafi shay'an wani abu daga ciki ba. Wa kanu yatakallamuna bi zanni, suna magana da zato ne kawai, bi gairi ma fi kitabillahi, ba abin da ke cikin littafi ba. Yaquluna suna cewa wa huwa min al-kitabi, su ce wanda cikin littafi yake. Amma ni ya tamannaunaha, wannan wani ainihin tatsuniya wanda suke yi wa junansu. Wa qala Abu Aliya wa Rabi wa Qatada yatamannawna ala Allahi, suna ainihin waɗansu abubuwa suna gorace gorace ga Allah madaukakin sarki, su ce Allah ya ce kaza kuma da halin Allah bai ce ma laysa lahum abin da kuma ba su da ma ilimi a kansa. Wa qala Abdurrahman bin Zaid bin Aslami tamannaw fa qalu nahnu min ahli kitab, sai su ce su suna ma littafi wa laysu min alakum, ba da ciki suke ba, illa amani, ba sai ko tatsuniyoyi da suka yi bin tashdidi da tsanantawa tahqiqi sauƙawa aidan ai illa tilawatan.
Face sai tilawa ko suna karance karance. Fa ala haza yakunu istisna'a, wanda ya kasance ainihin istisna'i ne. Innahum la yazunnun, su suka ce suna ainihin wani zato da suke ya kazabu, suna karya. Wa wailul lil ladzina yaktubuna alkitab, Allah ya ce bana ya tabbata wanda suka rubuta littafi bi aidihim, da hannuwansu, summa yaquluna haza min indillah, su ce wanda wurin Allah yake, liyashtaru bihi samanan qalila, na saboda su samu wata ita duniya ya kaɗan. Ai ha'ula'i sinful akhir min al-yahud, wani ɓangare daga cikin Yahudawa, wa hum du'atu ila dalal, masu kira ne zuwa ga bata, bizur, da shaidun zur, wal kazib, da ƙarya, ala Allah, ga Allah, wa akala amwalin nas bil batil, da cin dukiyan mutane da barna. Wa wailil wa halak, ai bani ya tabbata gare su da halaka. Wa hum akhbar yahud, su ne malaman Yahudawa. Qala Suddi kana nasu min al-yahud, wadansu mutane sun kasance daga cikin Yahudawa, katabu kitaba, su a rubuta littafi, min indihim, a wurin su, ya bi'u da su, a sayar da shi, min arab, da Larabawa, wa yuhaddisuna, su a kuma har yau ba da labari, annahu min indillahi, su ce da wurin Allah ne yake, wa ya'khuzuhu bihi samanan qalila, suna amsa wani dan abin duniya kaɗan. Wa in ibn Abbas annahu qala ya ma'ashara muslimin kaifa tas'aluna ahli kitab, ya ce ya ku taron ainihin musulmi, misa kuke tambayar Yahudawa an shi daga wani abu, wa huwa wa kitabullahi allazi anzalahu ala nabiyhi, alhalin ga littafi wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar game ga ainihin annabinsa, a hadasu akhbarillahi, ga wanda yake ba labarin Allah, na qara'uhu, muna karanta shi, gadan lam yushad, ga shi kuma wannan littafin bai kama da wani littafi ba, shi da Alqur'ani. Wa qad hadasakum Allah ta'ala anna ahli kitab, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ku labari akan mutane ma'abuta littafi, kad baddalu kitab, sun canza littafi, sun canza littafin Allah, wa gayyaru, sun canza shi, wa katabu bi aydihim, sun rubuta hannun su, kitaban littafi, wa qalu, sai suka ce huwa min indillah, sun ce da wurin Allah yake, liyashtaru bihi samana qalila, domin su dora da duniya kaɗan. Afala yanhaakum, shin ba za ku hannu ba, ma ja'akum min al-ilmi, ga abin da zuwan ku daga ilimi, an musa'alatin, daga tambayoyin da kuke masu. Wala wallahi, yake cewa ranar Allah, ma ra'ayna minhum ahadan qattu sa'altum an allazi unzila alaykum, ban ga Musa ganin wani ɗaya daga cikin yana tambaya tun daga abin da ainihin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar a gare ku. Wa qawluhu ta'ala wa wailun wa lahum mimma katabat aydihim, wa la tabbas da suka ainihin rubuta da hannunsu, wa wailun lahum mimma yaksubun, wa la tabbata gare su abin da suka kasance suna sana'anta.
وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة. قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون. بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Na'am. Wa qalu, sai su Yahuda suka ce, lan tamassana nar, wuta mu ba za ta shahe mu, illa ayyamun ma'dudat, sauran su yan kwanaki. Kul, ka ce musu, atakhastum inda Allah ahadan, shin kun riƙe wani alƙawari da wurin Allah? Falan yukhlifa Allahu ahadahu, Allah kun bai saba alƙawarinsa. Amma taquluna, shin ko kuna faɗi ne, ala Allah, ga Allah, ma la ta'lamun, ba ku sani ba. Kaga wannan ɗabi'a ce ta Yahudawa wanda yake su ganin su wai su wuta in aka shiga yan kwanaki na aka nasa, sun ce an ce yan kwanakin da za su cikin gidan wuta ba su wuce kwana 70 ba ko abin da ya kamata hakan ga shi ne sa suke faɗin wannan magana. Kenan wanda ya tabbatar maka yadda zai shiga wuta kuma ya halaka. Wuta daidai da saƙon guda ka shiga cikinta, to sai ka gane kuranka. Wuta ba ta da kyau. Kan ma ka yi burin ma a ce ma ka shiga cikin wuta da baya a ciro ka. Don ma azaba da mai dimiya kuma ba mai amince ma azaba Allah sai dai wanda sai kafirai. Don haka kenan su Yahudawa sun ce wuta ba za ta shafe su ba sai waɗansu ‘yan kwanaki wanda sai ƙidayayyu ƙididdigaggu. Shi ne sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce, kul, ka ce musu, atakhastum inda Allah ahadan, Shin sun riƙi wani alƙawari daga wurin Allah? To falan yukhlifa Allahu ahadahu, Allah bai saba alƙawarinsa. Am taquluna, wa shin kuna faɗi ne Allah ga Allah ma la ta'lamun, abin da shin ba ku sani ba. Yaqulu ta'ala ikhbaran an yahud, wannan labari akan ainihin Yahudawa, fi ma naqalu, ga abin da sun ka ciro, wa da auku suka kira na an suka kawo su, min annahum lan tamassana nar, wuta ba za ta shahe su ba, illa ma'adudatin, sai ayyam ma'adud, sai kwanaki ki da yayyu, summa yanjuna minha, sannan a tsiratar da su daga gare ta. Faradallahu alaihim zalika bi qawli ta'ala, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya mai musu da raddin su akan faɗin wannan magana. Kul, ka ce musu, atakhastum inda Allahi ahadan, shin kun riƙi wani alƙawari ne daga wurin Allah? Ai bi zalika, da wannan. Fa in kana qad waqa'a ahadun, in ya kasance wannan alƙawari an yi shi, to fa huwa la yukhlifu ahadahu, Allah bai saba alƙawarinsa. Walakin haza ma jara wala kana, wannan ma ba zai ma gudana, wannan ba zai ma kasance ba. Wala haza ata am, wannan shi zai zo koko allati bi ma'ana, da wannan ma'ana, bal koko taqulu, kuna faɗin, alallahi, ga Allah ne, ma la ta'lamun, abin da ba ku sani ba, min al-kadhib, na ƙarya, wal iftira'a, da ƙagen ƙarya, alaihi, akan sa. Ruwaya an ba'd ulama, an ruwaito daga sashi na ainihin malamai, za'amtul yahud, Yahuda suna riyawa, annahum, cewa su, wajadu fi tawrat, sun samu cikin taura, maktuban, rubuce, inna ma baina daraful jahannama masirata 40 sana, abin da ke na gefen wuta wai tahiya ce ta ainihin menene 40 sana, shekara 40, ila an yantahu ila shajaratul zaqum, har abin da ya kai zuwa ga menene ƙarshen wutan itace wadda ta shajaratul zaqum, allati hiya sabitatu, wanda take ƙasa baki da fi asalin jahim, wanda take ƙasan wutar jahim. Wa qala a'da'ullahi, sai su makiya Allah suka ce, inna ma nu'adhibu hatta nantahiya ila shajarati zaqum, za a dan yi mana azaba ne har muka sai muka ga wannan itaciya wanda a kira shajaratu zaqum. Wa nazhabu jahannam, sai daga nan wutar jahannama ta tafi da gare mu, wa tahalaku. Wa zalika qawlu ta'ala, sai Allah ya ce, wa qalu lan tamassana nar, sai suka ce wuta ba za ta shahe su ba illa ayyam ma'duda, sai ainihin yan kwanaki wanda suke yan kidayi. Wa zakar hafizu Abubakar bin Mardawi rahimahullahu bi sanadihi ila Abi Hurairah qala lamma futihat al-Khaybar uhdiyat li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam shatun fiha sam, فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اجتمعوا إلى من كان من اليهود ها هنا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أبوكم؟ قالوا: فلان. قال: كذبتم. قال: بل أبوكم فلان. Lokacin da ainihin aka ce yaƙin Haibar, wannan hadisi ne akwai cikin Sahih Buhari da sauran ainihin maktaba ta ainihin hadisai. Wannan hadisi, lokacin da aka yi je yaƙin Haibar, Yahudawa sai suka ainihin dafa akuya, nama akuya, sai suka kai manzo sallama, sun ce gashi mun baka wannan nama, mun kama kyauta wannan nama. To ashe wannan nama sun sa dafi ciki, sai saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci wannan nama ya halaka. To da aka yi haka, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ina Yahuda duk su taru wuri guda ɗaya, dukkan su wanda Allah ya yi su a zo a tara musu ya suka aka kira su duka. Dan ka san damu daga cikin Yahudawa su ne da munafukai, su za su zo su nuna su musulunci suke so, alhali kuma ƙarya ne suke. Lokacin da aka tara su wuri guda, sai manzo Allah sama ke cewa ku baban ku? Sun ka ce baban mu wane na. Ya ce ƙarya ku kai, baban ku kaza ne. Kuma gaskiya lamarin haka ne. Suka ce baban ku lalle wane ne? Sai suka ce lalle haka ne, lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai gaskiya, haka ne, babarat kun ka ku sun makara lahum: hal antum sadiqiya an shay'in idza sa'altum anhu? Shin in na tambaye ku akan wani abu, shi za ku faɗa min gaskiya? Za ku faɗa min gaskiya akan wannan abu? Na'am. Qalu, su ce na'am ya Abul Qasim, ya kai baban Qasim. Ba su da manzo Allah ba, da saboda menene? Akan kin su da manzo Allah sallama, sun nuna ainihin manzo Allah sallama shi ba manzo ba ne. Sai suka ce Abul Qasim, zan gaskata mana. Wa in kazzabna ka, in muka yi maka ƙarya, arabta, ai ka san kazzabna ka akan kai da muka yi, kama arabtahu fi abina, kamar yadda muka ƙarya akan cewa baban mu wani na halku ba shi na ba. Har in muka yi maka ƙarya za ka gane. Na'am, ya ce fi abina, kamar yadda muka yi maka ƙarya cewa baban mu wani halin ba shi na ba. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallama ya ce musu, man ahlin nar? To su a yan wuta.
Su wana in an ka mutu su wana su shiga wuta. Kaga ai dole kuma su da gaskiya. Shikenan sai suka ce qalu nakuna fiha yasira sun mutahallifuna fiha. Sai suka ce to mu ai za mu shiga wuta, amma ya shiga za mu ya kaɗan ta yan kwanaki na za mu, sai ku zo sai ku maye mu, sai mun mu hita, in mun kai kuma sai ku shiga. Kai abu ya gudu sai an kai. Wai ka ji fa, wai mu lalle mu ya kenan su sun tabbatar da cewa da kenan su yi wuta ne. Sun tabbatar su yi wuta, sun ce su ne za su shiga wuta, amma daga baya sai ku zo sai ku maye mu wannan wuta. Sun makala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a hal antum sadiqiya, shin za ku gaskanta ni an shay'in in na tambaye ku, in sa'altukum anhu, in na tambaye ku daga gare shi? Qalu na'am, sai suka ce ya Abul Qasim eh. Qala hal ja'altum fi hadhihi shati summu, shin kun tabbatar da wannan abu da kuka kawo mana, kuka ce kawo mana da sadaka, kun tabbatar da kun sako mata dai, kun sako mata guba? Qalu, sai suka ce na'am, eh, kuma haka ne. Su daman sai suna nuna eh yanzu abin da samu ka sako maka wannan dahin dan mu gani da in kai manzo na lalle za ka gane, in ba mu zo ka za ka gane, lalle yanzu mun gane ai abu, lalle mu da muka sako nan da yake. Qala fama hamalakum ala zalika, wane ne ainihin ya nuna muku wannan? Faqalu, suka ce aradna in kunta kaziban an nastarhiha minka. Sai mun ai suka ce abin da sa muka yi hakan dan mu gane cewa in kai ba manzon gaskiya ba ne, sai mu gane ka, mu gane cewa kai ba gaskiya nan, sai ka ci ka bace mun daga sai ka mutu kenan. Wa in kunta nabiyyan lam yadurruka, kuma in kai annabi na mun tabbatar da koda ka ci mun ga bai cewa zai cutar da kai ba.